Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na Tsatsebi kashi na 9. Ko da jin haka sai gaba ɗaya hankalin su Nazmir ya ɗungunzuma, suka fashe da kuka. Domin Bardir ya sha gaya musu ire-iren mafarkin da mahaifiyarsa ke yi. Kuma mafarkin ya sha tabbata a gaske suna gani, ko sau ɗaya ba a taɓa samun saɓani ba. Bardir da Yalus suka ƙara ƙanƙame juna suka yi ta kuka har tsawon lokaci, sannan suka rabu. Daga nan kuma su Nazmir suka sake ɗunguma su bakwan suka tafi gidan su Halufa. A nan ne Halufa da Zuwaisu suka yi bankwana da ɗansu Nazmir, inda suka yi musu fatan alheri da nasara. Kuma Halufa ya ƙara tunatar da su ire-iren abubuwan da ya kamata su kiyaye yayin da suke yaƙi ko kuma suka fuskanci bala'i. A ƙarshe dai Halufa na kuka, su ma su Nazmir suna yi, aka rabu kowa ya je ya kwanta, domin a lokacin dare ya raba, babu sauran abin yi sai jiran wayewar gari a tunkari fada don wannan gagarumar tafiya. A yau fadar ta cika ta batse, an yi mugun gangami irin wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Kai ka ce gaba ɗaya mutanen ƙasar ne suka hallara, babba da yaro, mace da namiji. Idan ka duba tsakiyar fadar babu abin da za ka gani face jarumi Nazmir da abokansa guda shida a tsaitsaye kuma a jere cikin shigar yaƙi. Kai da ganin su ka san cewa manyan barade ne waɗanda suka iya shafe gari guda, waɗanda za su iya shafe gari guda. Sun kasance masu matuƙar kwarjini da ban tsoro. A can sama kan tudu inda karagar sarki take, Sarki Bashkur ne a zaune yana murmushin ƙeta. Dakaru da fadawa sun kewaye shi, sauran jama'ar gari kuwa sai hayaniya suke, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Fadar ta cika da hayaniya, kawai sai Sarki Bashkur ya ɗaga hannunsa sama. Take fadar ta yi tsit kamar babu wani abu mai rai a wajen saboda tsoro da biyayya a gare shi. Bashkur ya miƙe tsaye yana mai murmushi, ya tako da ƙafafunsa ta kan matattakalar da ke gaban karagarsa ya sauko ƙasa inda su jarumi Nazmir ke tsaye, sannan ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya ƙare musu kallo, kawai sai ya ce, "Ya ku waɗannan zaratan samari, haƙiƙa na gamsu cewa za ku iya aiwatar da wannan aiki mai muhimmanci, kuma kun fito da kyakkyawan shiri. Duk da haka zan ƙara muku ƙarfi ta hanyar ba ku barade 10,000, domin duk yadda kuke zaton wannan aiki ya fi haka. Wannan aiki ba komai ba ne face ina son ku tafi zuwa wani birni da ake kira Mahzus, ku ɗauko mini 'yar sarkin garin, ku kawo mini ita nan don na aure ta. Ita dai wannan 'yar sarki sunanta Gimbiya Luzayya. Masu bincike sun gano cewa a halin yanzu duk duniya babu wata 'ya mace kyakkyawa kamar ta. Ku sani cewa tsakanina da mahaifin Gimbiya Luzayya tsohuwar gaba ce wacce ta samo asali fiye da shekaru 20 baya. Tun a wancan karon na so na ga bayansa amma ban sami iko ba, saboda ni na san da ke tsakanin nisan da ke tsakanin ƙasata da tasa, domin tafiya ce ta wata 7 da kwana 9. A halin yanzu wannan sarki ya ƙara bunƙasa ainun a ƙarfin mulki da ƙarfin mayaƙa, kuma a duniya babu abin da yake so sama da wannan 'ya tasa Gimbiya Luzayya. Ina son idan kun je ku kashe shi kuma ku yanko mini kan shi. Sannan ku taho da kan tare da 'yarsa. Idan kuka saɓa wannan umarni, ko kun dawo a raye za ku zama matattu. Idan kuka yi nasara zan cika alƙawarina a kan ka jarumi Nazmir, su ma abokan naka zan raba musu sarauta tare da dukiya mai yawan gaske, wadda za ku yi ta ci iyakar rayuwarku ta duniya. Na sallame ku, zan kasance mai sauraron ku nan da wata 14 da 'yan kwanaki." Sarki Bashkur na gama wannan jawabi ya koma kan kujerarsa ya zauna, sannan su jarumi Nazmir suka kama dawakansu suka tsare. Dama tuni an shirya dakaru 10,000 waɗanda za su take musu baya. Nan take jama'a suka dare aka ba su hanya ana buga musu tambura. Maroƙa na yi masu kirari. Kai idan ka ga wannan zuga sai ka yi zaton yaƙin duniya za a yi saboda kwarjininsu. Daga wannan rana su jarumi Nazmir suka kama hanya suka yi ta tafiya suna ratsawa ta cikin dazuzzuka, gari, ƙasa-ƙasa, duk inda suka iska 'yan fashi ko namun daji sai sun tarwatsa sun kashe na kashewa, amma duk inda suka riski gari ba sa yi wa mutane komai kuma ba sa taɓa dukiyarsu, sai dai su tambayi hanyar zuwa birnin Mazus a nuna musu. Tafiya kwanci tashi har suka shafe wata 7 da kwana 9, kwatsam suka hango ganuwar birnin Mazus a can gaba nesa da su.
Nan take farin ciki ya lulluɓe su, kawai sai shugaban tawaga Jarumi Nazir ya ba da umarnin a sauka. Nan fa aka sassauka, aka kafa tantuna, kowa ya buɗe guzurinsa, aka ci, aka sha, aka shiga hutawa. A can cikin birnin Mazus kuwa, tuni labari ya riski Sarki Falalul Bahus cewa ga wata tawaga can ta rundunar mayaƙa ta sauka a can bayan gari. Ba san da wace suka zo ba, da wace suka zo ba. Cikin kwanciyar hankali da taƙama Sarki Falis Bafus ya dubi wani bafadansa mai suna Jambu ya ce, "Maza ka yi hawa ka tafi ga wannan runduna ka tambaye su abin da ke tafe da su." Jambiyar Suna ya ce, "An gama ya mai duniya." Cikin hanzari ya fita daga fadar ya hau doki ya nufi wajen gari. A daidai wannan lokaci ne Gimbiya Luzaiya ta shigo cikin fadar, kuyangi na take mata baya. Nan da nan hankalin kowa ya koma kanta domin ta tafi da tunanin masu tunanin. Tsananin kyawunta koyaushe yana zare imanin dukkanin wani ɗa namiji, kuma yana kankare baƙin cikin zuciya wanda ya dafe tsawon shekaru. Gimbiya Luzaiya na sanye da wata doguwar riga ce ruwan ɗorawa mai shara-shara, daga ƙasa ta yi bazar-bazar kamar ɗawisu ya buɗe fuka-fukansa. Mutum na iya ganin cikar surarta inda ta kasance mai shamalallen ciki da faɗaɗɗen ƙirji da faffaɗan ƙugu. Ƙirjinta a cike yake kuma ta kasance doguwa mai dogon gashi wanda ya sauka har gadon bayanta, fara ce sal kamar tsada. Ko'ina fatar jikinta sumul suɓul tamkar ta jariri, tana da ƙwalaƙwalan idanu a ƙarƙashin gira mai ƙyallin baƙi, kuma sun kasance masu haske sosai. Hancinta dogo ne siriri kamar alƙalami, a ƙasansa an dasa mata ƙaramin baki mai ban sha'awa. Wannan bayani haka idan ta yi murmushi sai ka ga kamar kyawun nata ya ninka kansa. Tana tafe a hankali cikin izza ta iso gaban mahaifinta, shi kuwa sai ya miƙe ya tare ta, sannan ya kama hannunta na dama ya sumbaci kan yatsunta, sannan ya zaunar da ita kusa da shi. Suna masu duban juna cikin murmushi da nuna zunzurutun ƙauna. Luzaiya ta ce, "Ya kai Abbana, ina can gidana yanzu ina shirin fita rangadi bayan gari sai ga saƙonka ya riske ni cewa na dakatar da fita, shin lafiya kuwa?" Sarki Falis Bafus ya ce, "Eh to, tafiyar kenan, lafiyar kenan, amma fa ba ƙalau ba. Abin da ya sa na ce ki fasa fita shine labari ya zo mini cewa rundunar mayaƙa ta sauka a bayan gari kuma ba a san me ya kawo su ba. Don haka yanzu na tura a je a ji dalilin zuwansu ƙasata." Ko da jin haka sai Luzaiya ta yi murmushi ta ce, "Ai ko ma da me suka zo daidai muke da su, ya kai Abbana, ni kam na san cewa a halin yanzu yadda kake da tarin gwarzayen mayaƙa babu wata runduna da za ta iya cin mu da yaƙi." Sarki ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Tabbas haka zancen ki yake ya ke ‘yata, domin inda na kasance azzalumi da tuni yanzu na mallaki duk ƙasashen da ke maƙwabtaka da mu." Sarki na gama faɗin hakan kenan sai ga Jambu ya dawo ɗauke da wasiƙa. Da zuwa ya miƙa takardar ga sarki, shi kuma ya baiwa magatakarda ya umarce shi da ya karanta ta. Take magatakarda ya warware ya fara bayani kamar haka. Daga Jarumi Nazimir bin Halufa zuwa ga Sarki Falil Bafus na birnin Bazus. Gaisuwa tare da biyayya a gare ka ya kai wannan sarki, ka yi sani cewa ni manzo ne daga Sarki Bashakur na birnin Dahamul. Kuma bai turo ni gare ka don komai ba sai don na yanke kanka na kai masa, kuma na tafi da kyakkyawar ‘yarka Gimbiya Luzaiya don ta zama sadakarsa. Ina mai shawartar ka da ka sa a yanko mini kan naka a haɗo tare da ‘yarka a kawo mini domin ka tsirar da rayukan jama'arka na tafi salin alin. Idan kuma ka ƙi bin wannan umarni, ni da baradena za mu shigo cikin birninka da ƙarfin tsiya mu cika umarnin sarkinmu. Tun sa'ad da jama'a suka ji ma'anar wannan wasiƙa, fadar ta yamutse da surutu da kuma al'ajabi. Sarki Falil Bafus ya rinƙa daka tsawa, sannan magatakardar da ya samu damar kammala karantawa. Yana gamawa ne Sarki Balil Bafus ya bushe da mahaukaciyar dariya. Ita ma Gimbiya Luzaiya tare da sauran manyan fadawa suka yi tsit. Luzaiya ta dubi mahaifinta ta ce, "Ashe mahaukata marasa lissafi da tunani ba sa ƙarewa a cikin duniyar nan. Yanzu in ban da ɓatan basira, yaushe wasu mutane za su yi tunanin cewa za su iya shigowa har cikin garin nan su yi mana wannan wulaƙanci?" Sarki Balil Bafus ya yi gyaran murya ya ce, "Ya ke ‘yata, ai kin san shi Maƙiyi har abada baya fitar da ran samun nasara akan maƙiyinsa. Ki sani cewa fiye da shekaru 20 baya Sarki Bashkur ya yi iyakar ƙoƙarinsa akan ya ga ya bayyana ya ga bayana, amma abu ya faskara, sai yanzu kuma yake ganin ya yi cikakken shirin da zai iya samun galaba a kaina. Bai san cewa jiya ba yau ba ce, ni ma nawa shirin ya ninka nasa. Sarki Fahadul Fafus ya dubi Zambu ya ce, menene adadin mutanen dakaru? Zambu ya ce, ya sarkin sarakai, ai gaba ɗayansu ba za su wuce 10,000 da ɗoriya ba, domin shi shugaban tawagar ma matashi ne, ba zai fi shekara 20 ba, shi ne jarumi Nazimur ɗin. Sai kuma waɗansu mutum shida waɗanda su kaɗai ne ma suke da cikar sura ta jarumai. Ko da jin wannan batu sai sarki ya sake bushewa da dariya ya ce, maza a rubuta takardar raddi a kai wannan mara kunya jarumi, kuma a shirya mayaƙa 100,000 su je su maishe su abincin tsutsa. Nan da nan kuwa aka cika umarni, daga nan fada ta watse, kowa ya kama gabansa. Lokacin da takardar raddi ta riski jarumi Nazimur sai suka cika da baƙin ciki, domin ba sa son abin da zai janyo zub da jini mai yawa. Cikin matuƙar damuwa Nazimur ya dubi su Uzak ya ce, kai can wannan sarki, amma fa ya yi gurguwar shawara wacce za ta janyo masa babban nadama. Uzak ya ce, ƙwarai haka ne, amma kuma fa ni ya burge ni domin abin da ya yi shi ne daidai. Ko da jin haka sai Sharil ya ce, haba Wuzak, saboda me za ka faɗa haka? Shin idan kai sarki ne za ka so ka ga an zubar da ɗimbin jinin talakawanka kuma a rushe ƙasarka a yi maka kisan gilla? Wuzak ya ce, ba zan so ba, amma ina so ka ƙaddara cewa kai ne wannan sarkin da za mu yaƙa, kana da ƙarfin mulki da mayaƙa, rana ɗaya a zo a ce za a raba ka da rayuwarka da kuma ‘yarka guda ɗaya tilo da kake matuƙar so. Shin za ka yi yunƙurin shin ba za ka yi yunƙurin komai ba na kare kanka? Shiriri ya yi shiru ya kasa ba da amsa. Ba zato ba tsammani sai suka ga idanun Nazimir sun ciko da ƙwalla. Ko da jin haka sai Bardil ya taso daga inda yake zaune ya dafa kafaɗar Nazimir ya ce, haba abokina, me yasa kake da tausayi ne mai yawa? Ga ka ka kasance cikakken jarumi mai ragargazan maza, ka saba da tsinke wuya kuma ka saba da raba gangar jiki. Ka tuna fa kai ne mai cizge sassan jikin bil'adama da ƙarfin damtse yayin da ka yi mummunar fusata. Nazimur ya share ƙwallar idonsa sannan ya ce, abokina, ka sani cewa fushina ya fi tabbata akan azzalumi. Wannan sarkin da aka turo mu ruguza farin cikinsa, mu raba shi da rayuwarsa da kuma ‘yarsa, ai ba azzalumi ba ne. Ni kam ina jin kunyar zaluntar wanda bai zalunce ni ba. Bardil ya yi ajiyar numfashi sannan ya ce, na san da haka, amma ka sani cewa babu yadda za mu yi, dole mu cika umarnin sarkinmu, tunda in muka ƙi tamkar mun salwantar da tamu rayuwar ne, domin hukuncin kisa ne zai tabbata a kanmu. Ya kai abokina, ka tuna da iyayenmu da 'yan uwanmu waɗanda muka baro su a cikin tsananin ƙunci da baƙin cikin rabuwa. Tabbas har yanzu suna nan a cikin begenmu dare da rana, ba za su daina ba har sai mun koma sun ga lafiyarmu. Ai kuwa ko don saboda su dole ne mu tsare rayukanmu mu cika umarnin sarkinmu. Da wannan jawabi ne jikinsu gaba ɗaya ya yi sanyi, kowa ya tuna da danginsa na gida kuma ya yarda da rabuwa. Kuma yadda ya rabu da su kawai sai suka kama zubar da hawaye. Cikin ƙarfin hali jarumi Nazimur ya dubi abokansa sannan ya dubi dakarun nan guda 10,000 ya ce, kowa ya zauna cikin shiri, gobe za mu fara farwa mutanen garin nan, ko sun tare mu ko ba su tare mu ba. Kashegari tun kafin su jarumi Nazimur su aiwatar da nufinsu, suka ga an buɗe ƙofar birnin Mahazus. Sai ga rundunar mayaƙa ta fara fitowa suna jeruwa sahu-sahu. Ko da suka gama jeruwa su Nazimur suka ga yawan sai zuciyoyinsu suka karaya. Uzak ya matso kusa da jarumi Nazimur ya ce, ke anya kuwa ma yi wannan yaƙi? Dubi yawan dakarun nan fa, na rantse da darajar mahaifina sun ninka mu sau 10. Nazimur ya dubi Uzak ya daka masa tsawa ya ce, ka zamo namiji mai ƙwarin gwiwa. Ka zama namiji mai ƙwarin zuciya, faɗuwar gaba asarar namiji ce. In dai muka daure za mu iya gamawa da su a cikin Sa'a 5 kafin wani ya ƙara cewa wani abu, tuni Nazmir ya yi kukan kura ya sakarwa dokinsa linzami. Dokin kuwa ya nufi tawagar Sarki Farel Bafus a sukwane cikin mugun gudu. Ko daga nan haka sai Huzek, Sharhil, Bagon, Yusuf, Iklam da Badris su ma suka sakarwa nasu dakarun dawakan linzami suka bi bayansu, suna masu ƙoƙarin su riske shi kafin ya ƙarasa cikin abokan gaba, don kada su yi masa sarkin yawa su hallaka shi tuni. Tuni jarumi Nazmir ya ba su rata mai yawa, kafin ka ce mai tuni ya kutsa cikin baraden Sarki Baril Bafus ya hau su da sara da suka ba sassauci. Su kuwa suka yanyame shi kamar an sa kyanwa ɗaya a tsakiyar karnuka 1000. Sai dai wannan kyanwar ta zame wa karnukan alaƙaƙai domin sun gaza cin mata. Duk inda jarumi Nazmir ya kai sara sai dai kaga kawuna na zubewa, kuma duk inda ya durfafa dole a dare hanya ta samu a gare shi bisa dole. Kafin su Zek su ƙaraso, tuni jarumi Nazmir ya yi wa wannan runduna mummunar ɓarna. Ai kuwa sa'ad da su Zek suka ƙaraso sai wuri ya ƙara hautsinewa, mummunan yaƙi ya rincaɓe. Banda ƙarajin mazaje da na ƙarafa babu abin da mutum ke ji. Jini kuwa ya rinƙa fantsama kai ka ce feso shi ake yi daga sama. Kafin dakarun nan guda 10,000 masu taimakawa su Nazmir su iso, tuni an gama da dakarun Sarki Baril Bafus guda 100,000, gaba ɗaya sun zama gawa. Ana gamawa da su ne aka ga Wuzek ya dafe ƙirjinsa yana sunkuyawa ƙasa cikin yanayin jiri. Kafin wani ya ƙarasa gare shi tuni ya faɗi ƙasa. Ko daga nan haka sai jarumi Nazmir ya ƙwala ihu mai firgitarwa, ya ruga inda yake ya tashe shi zaune ya ɗora shi akan cinyarsa, sai ga jini yana bulbula daga cikin ƙirjin Wuzek. Cikin ɗimaucewa Nazmir ya ga rigar jikinsa ya toshe ƙirjin Wuzek. Cikin ɗimaucewa Nazmir ya yaga rigar jikinsa ya toshe ƙirjin Wuzek yana mai cewa, "Abokina, tashi mu je cikin tantina mu sa maka magani, lallai za ka samu lafiya." A wannan lokaci ne su Shiril suka ƙaraso gabansu cikin tsananin tashin hankali da matuƙar damuwa. Cikin ƙarfin hali Wuzek ya riƙe hannun Nazmir. Idanunsa na lumshewa, hannunsa na karkarwa, ya ce, "Ya kai abokina, ka gafarce ni, ba zan iya tashi ba. Kuma kada ka ɓata lokacinka a kan yi mini magani, tabbas tawa ta ƙare, mutuwa zan yi. Ku yi haƙurin rashina, idan ka samu ikon komawa gida ka sanar da mahaifina cewa ga yadda tawa ta kasance, ya rungumi ƙaddarar rashin cika alƙawarina na zuwan masa da surukarsa. Lallai ka yi mini wannan aiki, amana ce na baka." Ko da jin haka sai Nazmir ya fashe da kuka yana mai cewa, "Wuzek, na karɓi amanarka kuma tabbas zan danƙa ta ga mahaifinka." Rufe bakinsa ke da wuya idanun Wuzek suka kafe, ko'ina jikinsa ya daina motsi. Kawai sai su ma su Sharif suka durƙusa gaban gawar suka fashe da kuka. Wannan shine abin da ya faru tsakanin su jarumi Nazmir da dakarun Sarki Falal Bafus guda 100,000 bayan an fafata baƙin gumurzun yaƙi a cikin 'yan daƙiƙu bayan garin birnin Mahfus. Sarki Falil Bafus yana tare da matarsa Manayya, wato mahaifiyar Luzayya, suna hira cikin nishaɗi a turakarsa, sai Gimbiya Luzayya ta faɗo cikin yanayin tashin hankali. Ko da ganinta sai sarki ya miƙe zumbur tare da ya tare ta yana mai cewa, "Ya ke rabin jikina, me ya faru kika zo gare mu cikin siffa mara daɗin gani haka?" Luzayya ta yi ajiyar numfashi ta ce, "Ya kai Abbana, gaba ɗaya daga cikin masu tsaron ƙofar gari ya zo da mummunan labari cewar dakarunka da ka tura guda 100,000 don su yaƙi maƙiyanmu, mutum bakwai kacal sun gama da shi. Cikin firgici Sarki Falil Bafus ya saki Luzayya ya ja da baya kaɗan ya ce, "Wace irin maganar banza kike faɗa mini haka? Ya za a yi mutum bakwai sun kashe mutum 100,000 a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da bai kai rabin sa'a ba?" Ai kuwa ko da Mutum bakwan aljanu ne su, aikin ya fi ƙarfinsu. Ya kai Abbana, wannan labari ba ƙarya ba ne, ka je ka gani da idanunka, domin ni na gani, ganau ce ni ba jiyau ba. Cikin sauri da ruɗewa Sarki Baril Bafus ya ɗauki rawaninsa ya tuma, sannan ya fita waje da sauri-sauri, gudu-gudu. Yana zuwa ƙofar fada ya ga gaba ɗaya 'yan majalisarsa tsaitsaye sun yi tsuru-tsuru suna tattauna wannan al'amari. Ko tsayawa gabansu bai yi ba, ya sa aka kawo masa doki ya hau ya nufi ƙofar fita daga gari. Cikin hanzari su ma 'yan majalisar suka yi hawa suka bi shi. Da zuwa suka iske gawarwakin dakaran nan 100,000, gaba ɗaya filin wajen ya malale da su da kuma jini, abin ba kyan gani. A lokacin su Nazmir sun koma tantinsu. Nan take zuciyar Sarki Tuwalal Balil Babus ta hau tafarfasa. Kawai sai ya dubi wazirinsa ya ce, "Menene abin yi?" Waziri ya ce, "Ranka ya daɗe, babu abin yi face gobe mu sake turo wasu 300." A yayin a yakan abin da Baril Babus ya faɗi kenan. Ya kaɗa linzamin dokinsa ya juya da baya ya nufi cikin gari a sukwane. Su ma 'yan majalisar suka bi bayansa. A wannan rana dai su Jarumi Nazmir sun sha kuka mai yawa. Ga shi dai sun sami nasarar yaƙin, amma saboda sun rasa abokinsu kuma amini wanda suka taso tare cikin ƙuruciya, sai suka zama cikin mugun baƙin ciki mara misaltuwa. Har aka haƙa kabari aka binne Wuzek, su shidan nan ba su daina kuka ba. Bayan an binne Wuzek ne Jarumi Nazmir ya ɗauki takobin Wuzek ɗin ya sumbace ta, sannan ya saka ta cikin kayansa. Daga nan ya koma gefe ɗaya ya zauna shi kaɗai yana tuno irin abubuwan da suka faru a baya tsakaninsu da Wuzek tun suna ƙanana. Kawai sai ya sake fashewa da kuka. Sharil Babun, Yusuf, Ikram da Bardir suka taso daga inda suke zaune suka zo suka rungume Nazmir suna masu taya shi kuka. Nazmir ya buɗe baki cikin murya mai rawa ya ce, "Mu bakwai ne, yau gashi mun zama mu shida. Haba mutuwa, za ki raba mu da masoyinmu, me zai hana ki ɗauke mu gaba ɗaya lokaci guda don mu huta da baƙin cikin rabuwa?" Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa.